Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labari namu yau musamman ma daga ƙasar mu Nijar. Labari na yau zamu yi na bisa gyaran ƙasa wurin tsaro kenan, ko kuma abubuwa da ake yi a cikin ƙasa don a gyara tafiya don mu gani dai kam ci gaba ya fara kyau a cikin ƙasar mu Nijar. Kahin shi sai mu yi magana taro na ƙasashen Afirka da aka yi shi a China. Taro ne na China da Afirka wanda aka yi. To, ministan harkokin wajenmu ya tayi da tawaga wanda har a cikinta akwai minista na kasuwanci, minista na commerce. Magana minista na commerce nan ya kamata mu yi. A ce an yi taro na ƙasar China da ƙasashen Afirka, harka ne na kasuwanci. Kenan dole ne a ce an tayi da ministan kasuwanci. Wannan ministan kasuwanci, tun da aka naɗa shi a wannan sabon hukuma da aka yi, ya kamata mu jinjina mushi. Mun gani har cikin site su na Facebook, inda page su suka yi to suke sa duka wani abubuwa, ina ake da iya siminti, ina ne akwai shinkafa da sauransu. Mun gani canji ya sa. Mun gani tun da aka naɗa shi ministan, sabka yake ya riƙa zarganiya a cikin kasuwanci, a wuraren ma'aikatu, a cikin duka ko'ina, don ya tabbatar da cewa abubuwa na yau da gobe da hamma kuɗinsu da hamma kuɗin kayayyaki da ake saidawa, an saida su ne a farashi wanda ya kamata talaka ya samu ya saya kenan, ba tare da wani ƙuntatawa ba. A nan muke kiran ministan namu na commerce na cewa muna fatan wannan ƙoƙari da muka gani yana yi ya ɗore yana yi a bisan shi. Sannan kuma ba ƙoƙarin nan ya tsaya kawai a Niamey ba. Niger region takwas ne kenan, yana da kyau ya sa ko shi da kanshi bai ta yi ba, amma ya sa ma'aikata wanda suke aiki a cikin département ministériel kinshi wanda za su kula a dukkan region daban-daban na cewa harkan kasuwancin na ana yi. Da fatan zai haɗa kai tare da directeur na douane, tunda Niger akwai kuka sosai na harkan douane. Ɗan talaka bai ma san haƙƙin shi ba, menene ya kamata ya ba da dédouanement ko kuma menene kai ya ba da dédouanement, yawan kayan da sauransu. Sannan kuma mun samu koke-koke da yawa daga cewa agent na douane a cikin ƙasa suna ƙuntata ma mutane. To, da fatan ministan namu na commerce, da farko muna jinjina mishi, kuma muna fatan zai sa ido kuma za su haɗa kai tare da douane don a yi sensibilisant 'yan ƙasa, kuma don a ja kunnen jami'an tsaro wanda suke cin zarafin 'yan ƙasa wurin harkan dédouanement. Abu kuma kenan da muka gani yana da kyau a ce an tayi ƙasar China a tantamna harkan commerce nan tare da shi, tunda ba diplomasiya ba ne zuwa China, musamman ma harkan kasuwanci ne. Da fatan za su kawo mana da amfani da yawa a ƙasar mu Niger, kuma da fatan za su ci gaba da sasantawa don mu amfana da arzikinmu na petrol wanda China suka yi ta mana wata maƙarƙashiya a da. Da fatan yanzu a gyara wani abu. Sai zancen gyara a cikin gida. Da farko ministan namu na interior, mun gani da suka je suka ba da kayayyaki ga Garde Nationale kuma da Police Nationale namu na Niger. Mun gani da aka kawo motoci da kayayyakin mai da sauransu da abubuwa wanda aka ba Garde Nationale na Niger don a ƙara tallafa musu su ci gaba da aikinsu. Kayayyakin nan mutane suna cewa wai ina bindigogi, ina wane ne da sauransu. ‘Yan uwa, menene yasa kullum in mun hito sai mu riƙa diba abun da baya da kyau? Yau Garde Nationale ga suna an kawo musu motoci, an kawo musu tayoyin motoci, an kawo musu mai na vidange, an kawo musu abubuwa da yawa. Police kuma su kuma an kawo musu wannan riga da ake sawa gilet ta aiki, an kawo musu casque, an kawo musu takalma, an kawo musu abubuwa. Wannan duka cikin kayan aiki ne. Garde ba bindiga kawai yake ɗauka ya tayi ba, ko kuma police ya ɗauki bindiga ta yi. Duka cikin aiki ne, kuma hukumar Niger tana nan dare da rana don ta tabbatar da cewa an kawo ma jami'an tsaron mu gaba ɗayansu kaya don su ci gaba da aiki. Mun gani nasarar da sojawan mu suka yi cikin satin nan a wajejen Makalondi. Mun gani kuma mota da aka so a sace ta daga wajen Bermo, wanda su 'yan ta'addan nan ko kuma barayi da bindiga nan suka sace ta, suka saci wasu kayayyaki, amma jami'an tsaron mu sai da suka bi bayan su, suka cin musu, suka dawo da motar nan, suka kama mutanen nan, suka dawo da su. Mutane wanda har muka gani cikin gyara, gouverneur kin region kin Tawa ya tayi garin Abalak don ya sasanta da mutane, kuma don aka nuna mushi wa'innan barayin da aka kamo kusan muta huɗu wanda ba ma 'yan Nijar ba ne, kuna gani cikin fotuna, kuma mutum biyu 'yan Nijar ana neman, har yanzu ana neman, ana cikin neman su. A Dosso da Agadez, gouverneur kin wa'annan region kin guda biyu sun zamna da majalisi na tsaro kenan, sojawa na duka da garde da Gendarme da police da su eaux et forêts duka wanda ake zamnawa, suka zamna da su gouverneur na Agadez da gouverneur na Dosso don su tamtamna ƙara sa tsaro, kuma da abubuwan da ya kamata a ƙara gyarawa da abubuwan da ya kamata a nisanta don a ƙara tsare ƙasarmu Niger, don 'yan ƙasa su yi zarganin su shiga da hita waje babu wani matsala. Daga Zandar kuma, idan kuna tuna damunan da ta wuce, ambaliyan da ta ci wurare sosai a duka faɗin Niger, Zandar ita ma haka abin ya shahe ta. In kuna tuna har wajejen bayan damuna da ta wuce, akwai babban matsala da aka samu a Kanya, duka ɗan Zandar ya san Kanya, wanda ruwa wanda har sai da ya sa mutane suka bar ma gidajensu, tunda ruwa ya zo ya kwanta a wurare, gidajen laka suka faɗi, wanda gidajensu an dirne, ba su iya zama a wurin tunda abu ya ɓace, ruwa da wari da sauransu, sai da suka bar wurin kai ya zama musu annoba. To bana gashi nan mun gani ana gyara wuraren nan, kuma wannan ba Kanya ba, ba Zandar ba kaɗai, cikin duka faɗin Nijar ana neman a nisanci wa'annan abun da suka faru shekaran da ya wuce, sai ake gyara wurare inda ruwa za su wuce, a hana mutane kuma su zauna a bakin ƙorama, sannan kuma ya zamanto a ce hanyoyin nan da ake na ruwa ne zai riƙa wucewa kenan in damuna ta zo, ba tare da ya ɓata gidaje ba, ya ma kashe wasu mutane kamar yadda muka gani shekaran da ta wuce. Hukuma tana tana ƙoƙari don damuna ta zo ta wuce cikin lahiya insha Allah. A gaggauce, wannan su ne labaruka namu daga ƙasarmu Nijar cikin gyara dai kun gani na cewa tabbaci hukuma tana yi, kuma jinjina kullum ga jami'an tsaronmu wanda dare da rana, 'yan uwa, dare da rana suna nan suna bakin ƙoƙarinsu don su kare mana ƙasa, don mu 'yan ƙasa mu yi zarganiyar mu cikin lafiya ba tare da wani tashin hankali ba. Jinjina kenan ga sojawa, jinjina ga hukuma da take ƙoƙari. Mu kuma 'yan ƙasa mu kama musu da yi ma mu kanmu adalci na cewa mu daina rufa ma 'yan ta'adda asiri, mu kanmu mu wayar da kanmu, musamman ma yanzu wurin labari da ake mana yaƙi bisa réseaux sociaux, ake so a kawo mana tunani na banza a cikin kwakwalwarmu. To mu nisanci duka wani rudani da yake tafiya. In mun ji labari, mu tabbatar da cewa ko na gaskiya ne, sannan mu kare yaɗa labarurrukan harkan ta'addanci, tun da yawanci labari ne wanda suke kawo mana tashin hankali. Jinjina ƙari ga sojawa, Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.